Tofa turkashi dangane da dambaruwar da take sake kunno kai tsakanin ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar AES wacce ta haɗa ƙasashen yankin Sahel, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, tun bayan da ƙungiyar AES ɗin ta gudanar da gagarumin taronta a birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar. Sai ga ita ma ƙungiyar ECOWAS ɗin ta gudanar da nata taron a birnin tarayyar Abuja da ke Najeriya, wanda suka fiddo wasu matakai da za su ɗauka a kan ƙungiyar AES ɗin. A don haka ne dai a jiya, idan ba za ku manta ba mai sauraro, a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, dan uwa dan gwagwarmaya Muhammad Ataka ya fito ya yi mana wani ɗan ƙarin haske a gaggauce, inda muka yi muku alkawari idan lokaci ya ba mu dama, takwaransa kuma abokin gwagwarmaya, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, zai fito domin ƙara haskakawa al'umma inda aka dosa tare da fashin baƙi irin na siyasa kamar yadda ya saba. To a yau dai ya ƙara tabbatar mana da cewar ECOWAS ta sha alwashin ganin bayan ƙungiyar AES kamar yadda Turawa suka rantse sai sun wargatsa ƙungiyar AES ɗin ta ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS. Don haka tsugune bata ƙare ba, ECOWAS bata ajiye makamanta ba. Mu shiga taitayin mu domin tarko ne ake ƙara ƙullawa ƙasashen Afirka ta ɓangaren ƙungiyar ECOWAS da kuma Bankin Duniya wajen ganin an talautar da ƙasashen Afirka da manya-manyan bashishshika tare da kawo ƙudurori na auren jinsi, luwaɗi da maɗigo tare da ƙayyade haihuwa a ƙasashen Afirka. Don haka dole sai mun farka, cewar Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka. To da wannan za mu ce Allah ya kyauta, Allah ya mana gamdakatar, Allah kuma ya sa mu farka, mu faɗaku, mu gane inda aka dosa. Domin mai sauraro, a yau ɗin nan Alhaji Bubakar Musa Garba ya yi mana jawabai daki-daki, dalla-dalla, masu ma'ana, masu kuma ƙayatarwa, domin ya kamata kowa da kowa ya saurari wannan jawabi domin amfanuwar al'umma tare da ba da gudunmawa wajen ganin hakan bata faru ba da dukkan ilahirin mahukunta da ke jamhuriyar Nijar, ko mu ce ƙasashen Afirka baki ɗaya. Da wannan mai sauraro, za mu so idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Haka zalika ka iya mana comment, liking tare da sharing domin amfanuwar al'umma. Da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya. Alhaji Bubakar Musa Garba, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa waɗanda suke bibiya ta a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV. Ina muku barka da warhaka da fatan kowa ya tashi lahiya. Malam Kebi, barka da sahiya, sannan ka da ƙoƙari a game da wannan kaima jihadi da kake yi na isar da wannan manufa ta mu ta waye ma 'yan Afirka kai a game da al'amura da suke tunkaro mu wanda muna ta barci. To kamar shine a wancan hilin namu na Afirka mu farka, wanda na ɗan yi ɗan ƙaramin tsokaci a game da wannan taro da aka yi a garin Yamai Rasubudu, wanda shine ya ba da wannan sakamako na gina wannan gashi da suna Confederation na Sahel State, shine Confederation des États du Sahel, da aka yi rashidda ga wannan wata shekaran jiya kenan, Rasubudu aka yi shi babban biki a garin Yamai. To na ce daman ba zan yi fashin baki ba a game da shi wannan taron na Yamai sai in ECOWAS sun zamana, tunda kwana ɗaya ne tsakaninsu da na ECOWAS. Su sun zamana 6 ne ga watan wannan, shine Rasubudu. Su kuma 'yan ECOWAS suka ce za su yi zama su kuma washe gari. To kuma an yi zaman na ECOWAS 7 kenan ga wata na wannan June kin, kenan 7 juin, su kuma suka yi le 6 juin ko. To yanzu shine nace zan hada gaba ɗaya sai a yi fashin baki. Daman ne ba zan yi fashin bakin ba sai na ga taron ECOWAS, taron CEDEAO, menene result kin, quel sera le résultat donc de cette session de la CEDEAO. To mun ga yanzu abin da ya fito daga cikin wannan taro na CEDEAO da suka yi. To za mu kawo fashin baki insha Allah cikin ikon Allah abin da za mu hararo a cikin waɗannan zama guda biyu duka da aka yi, da na ECOWAS da na su AES. To dan uwa Muhammad Ataka, Allah saka mishi da alkhairi, kuma Allah ƙarfafa mishi gwiwa shi ma a gaba da wannan ƙoƙari da yake yi na isar da waɗannan manuhohi namu na ganin ci gaban 'yan Afirka. Kamar yadda na ce, yanda nake jihadi a game da isar waɗannan manuhohi namu na waye ma 'yan Afirka kai, haka shi ma Muhammad Ataka yake ta ƙoƙarin wannan.
Kuma shi Muhammad Ataka, kamar yadda kuka sani, tsohon ɗan jarida ne a Nijar, wanda duk ɗan Nijar ba wanda zai ce bai san Muhammad Ataka ba, sai dai yaro ƙarami wanda aka haihuwa nan da shekara 15 ko shekara 18. Amma duk wani wanda ya jima a garin Nijar, to ya san wane ne Muhammad Ataka. To kuma yanzu haka ba Allah nan iya nan tsayin daka, iya gwargwadon shi na taimaka wajen waye kai na waɗannan 'yan ƙasashe namu a game da ƙalubalen da yake fuskantar mu. To Malam Muhammad Ataka, ina jinjina maka, Allah saka maka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cimma gurin mu a wannan tahiya da muke. Kamar yadda nake jaddadawa, babu wanda ya samu wannan aiki. Mun gani wannan wani hakki ne da ya ta'allaka a bisa kan wuyan mu a matsayin mu na 'yan ƙasashe na waɗannan Afirka. Wannan gwagwarmaya ni ba kawai saboda Nijar kaɗai nake yin ta ba, ina yin ta duka inda wata bakar fata take wadda ta samu kanta cikin kaskanci, mu huta daga wannan kaskanci da muka samu kanmu a faɗin duniya. Baƙaƙe su aka rena, kuma lokaci da yawa da haɗin kan baƙaƙen da ba da goyon bayan su ne aka rena su. To Allah ka taimake mu, Allah ka sa mu waye. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan ka fashin baki a game da wannan taro na sai dai yawo da aka yi jiya a Najeriya. Tun can baya da na gaya muku, ita wannan sai dai yawo fa an gina ta ne a 1975, shine 1965, wannan 1975 ka ɗauka kenan a Faransai 1975 aka yi ta. Kuma waɗanda suka gina ta sojoji ne, su ne su Seyni Kountché, General Seyni Kountché, Allah ji karan shi da gafara, su ne su General Musa Traore na Mali, shi ma Allah ji karan shi da gafara. Sai ɗaya tak da yake da rai a cikin waɗanda suka gina waɗannan sai dawo shine Yakubu Gowon. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mashi tsawon kwana, kuma Allah ya ƙara mashi koshin lahiya, General Yakubu Gowon, wanda namijin duniya ne, ya yi ƙoƙari matuƙa. Menene makasudin haka wannan gina ita wannan ƙungiya ta ECOWAS? Su Yakubu Gowon sun gina ta ne saboda haɓaka tattalin arziki na waɗannan ƙasashe na yammacin Afirka, saboda sada zumunta, saboda a sauƙaƙa zirga-zirga ta mutane, yanda za su yi kasuwanci cikin kwanciyar hankali, cikin lumana, yanda za su gani dai sun ƙara ƙarfafa zumuntarsu ta waɗannan ƙasashe. Saboda shi ne su Yakubu Gowon, su General Seyni Kountché, su Musa Traore suka zo suka gina wannan ECOWAS, kuma duka sojoji ne. Najeriya lokacin nan ta samu kanta cikin ƙalubale, ta huto daga cikin Biafra. Shekara 3 aka shahe ana yaƙi na Biafra, wanda tura mulkin mallaka, musamman horon shi, dan ba wanda zai gaya muku horon shi kamar Yakubu Gowon, ina tabbatar muku da haka. Iya da rai da rayuwar shi, waɗanda suke so su san makirci na horon shi, musamman 'yan Najeriya, ku je ku ga Yakubu Gowon, saboda shi library ne na tarihi. Duk wata diplomasiya da ka sani ta Afirka a yanzu, inda shugabannin nan za su iya tuntuɓa Yakubu Gowon, lalle kundi ne wanda ni ina respecting kin shi da kyau. Da yawa daga cikin 'yan Najeriya ma ina ga ba san kimar shi Yakubu Gowon kin ba, ba san kimar shi ba. Amma ni personally ina respecting kin Yakubu Gowon. Iya cikin mazaje waɗanda suka yi saura yanzu a Afirka, waɗanda suke kishin Afirka, Yakubu Gowon iya cikin su, iya cikin su. Saboda in ka je ka diba tarihin shi, dan talikin nan, yanda ya sha gwagwarmaya da tura mulkin mallaka, a yanzu a raye za ka yi wahala ka samu wani. Amma yanzu muka ga yadda Najeriya ta walakanta a gaban Turawa, su Tinubu, su Macron suke kiransu, suna guje-guje, suna nema su zo su tarwatsa ƙasashe makwabtansu. To Yakubu Gowon a yanzu ai ba shuraren shi ba za su yi. Na yi imani inda a ce za su bi shawarar Yakubu Gowon, ai da tun tashin farko ma ba za su ce ba su kai ma Nijar yaƙi, saboda shi Yakubu Gowon ya san me yasa. Lokacin da aka tashi Biafra, Faranshi da Amurka da waɗannan ƙasashe na Afirka manafukai, wanda har yanzu suna cikin ƙasashe manafukai, su Cote d'Ivoire, da hannunsa aka so a tarwatsa Najeriya da Ingila. Yakubu Gowon ya nemi makamai gurin Ingila, Ingila ta ƙi bashi. Ya waiwaya ya je Garasha, ya kirayi Nijar a lokacin nan, ya kirayi Diori Hamani, aka samu Nijar ta zo ta taimaka, suka kawo agaji, aka haɗa kan Najeriya. Wannan na muku bayani tun can baya, yanzu kan mu dawo nan. Na aka ce ba za a tafi bisa kan magana ba sai an san asalin magana. Asalin sai dai yawo kin ne na kawo jiya, kuma mu ga a sai dai yawo kin a yau menene sai dai yawo kin yanzu, miye cin gaban da aka samu. Lalle a lokacin sai Yakubu Gowon an samu ci gaba.
Amma tun da waɗannan generation na sojawan suka shuɗa, aka kawo siyasa aka sa, da siyasa ta shigo ma sai aka ƙwace CEDEAO daga hannun 'yan Afirka, sai ta koma hannun Turawa. Saboda irin su Yakubu Gowon, ba yanda za a yi Yakubu Gowon ya yarda da shi da Turawa wai su zo su kama shi wata manufa wadda bai yarda ba da ita. Ya fatattake su, ya fatattaki Ingila, ya fatattaki horon shi Yakubu Gowon. Kuma wallahi shugaba ne wanda bayya tsoro a gaban Nasara, bayya jin tsoron shi, zai dibe shi a cikin ƙwayar ido ne ya ce ku munafukai ne. Yakubu Gowon ya sha faɗa ma Nasaru haka nan. Ɗan Najeriya diya bu san ba waye Yakubu Gowon. Wallahi summa tallahi bu san wane ne ba Yakubu Gowon. Mutum ne wanda a game da 'yan Afirka iya da kishi, kuma mutum ne mai daɗin sha'ani, mai daɗin kai, wanda mutum ne mai tausayi ga 'yan Afirka, ga baƙaƙe, amma abin da shahi Nasara, Yakubu Gowon bai ɗaga mai kafa. Wannan shine ake ce ma Pan-African. In kuna nema ɗan kishin Afirka, to Yakubu Gowon ya kai. To yanzu wannan CEDEAO, tunda demokrasiya ta zo sai ta koma wani makamashi na turawan mulkin mallaka, su ne su Horanshi da Amurka da Ingila, yawanci suna amfani da ita don su kai duka wata manufa da suke so a cikin waɗannan ƙasashe na mamaye su. Shine ake ce ma imperialism. To suna amfani da CEDEAO ne don su tura wannan ajanda kinsu na imperialism. To daga gare ta ne suke yi. Duk waɗansu wani umarni da ake ba da CEDEAO take ɗauka na Turawa ne. Saboda Turawa su suke financing kin ita wannan organization kin ta CEDEAO ta ECOWAS, su suke biyan kuɗinta na budget kinta da sauransu. Kenan duk wanda shi ne yake riƙe da mararka ta tattalin arziki, to kuma shi ne zai directing kin politics kinka, shi zai juya akalar siyasar ka. Duk wanda yake shi yake baka, aka ce hannun da yake badawa iya saman hannun da yake amsa, ko ba haka ba ne? To yanzu ECOWAS ta koma wannan makamashi na turawan mulkin mallaka. Shi yasa su suke controlling kin duk waɗansu abubuwa na ECOWAS da na ita African Union, ita ce Union African, dukansu waɗannan a hannun Turawa suke yanzu, ba namu ba ne, ba na 'yan Afirka ba ne. To yanzu a da a can baya ECOWAS, lokacin da waɗannan ƙasashe suka fita daga cikin ECOWAS, ba ECOWAS ta ce a'a yanzu shikenan ta hudda sanction, ta hudda wane ne? To ai kuma yanzu aje sun maido waɗansu sanction. Kenan kun ga daman suna saman bakarsu. Daman ta ne muku ECOWAS wannan projet kin nasu na destabilization ba su fasa shi ba, ba su daina shi ba. Sabon salo ne za su fito da shi. Sabon salo kuma yanzu gashi kun fara ganin abubuwan da cewa ashe inda mun yi sakaki mun ce a yanzu bari mu yarda da su mu saki jikinmu, kun gani da abubuwa su lalace. To tun can da ma suka ce sun hudda sanction, an maido wuta, an buɗe boda ta Nigeria, an yi waye, an yi waye, nace mu yi dai hankali, mu yi taka tsantsan. Mutanen nan ba su ba ne, Turawa ne. ECOWAS kawai suna ne, amma Union European ce da Amurka su suke riƙe da wannan ƙungiya ta ECOWAS. Kuna gani yadda Anthony Blinken ne ta kai kawo tsakanin Cote d'Ivoire da Nigeria. Me yasa? Suna ta lobbying ne, wannan ƙungiya daman tasu ce. Kun gani yadda Tinubu ya ta tahiya horon shi iya zawwa da shi da Macron. To yanzu wannan taro da aka yi na jiya, kun ga Alassane Ouattara bai tahi ba, kun ga Talon bai tahi ba. Ai ba dan wani abu ba ne, duka dai wani dabara ne da wani salo, suna nan bisa kan bakansu. Kuma yanzu kun ga frontier ta Benin da Niger da aka ce a tun can muka ce ka a buɗe ta, yanzu wa'ansu suke ce a dan menene mun yi tsauri, mun yi kaza, mun yi kaza. Saboda ni na san ECOWAS har yanzu ba su daina ba wannan cewa sai sun maido Bazoum saman iko, ba su daina shi ba fa. Ku san da wannan, ba su daina shi ba, har yanzu suna bisa kan wannan bakansu. Dama kawai suke nema inda wata hanya za su yi amfani da ita da 'yan ta'adda za su haɗa kai da wa za su haɗa kai za su yi shi. Yanzu shekaran jiya ba a jima ba suke gayyata waɗannan ƙasashe na AES cewa su zo a yi haɗaka, a haɗa gwiwa don a yaƙi ta'addanci. Saboda haka suna nema na tallafi na biliyan 2.6 don a samu a magance ta'addanci. Za su samu wata force in standby, za su wata wai force en attente da sauransu za su ɗora, wadda force en attente kin tasu tun lokacin da aka ce za a kai ma Nijar hari take na, har yanzu ba a yi activating kinta ba, har yanzu ba ta yi démarrer ba. To a yanzu ake so wai a yi démarrer ta. Dama a can ai babu wannan force kin, ƙarya ce. Force kin 'yan ta'adda ne za a samu kawai a ɗan tuttura da sauransu, nasaru su kakkama a tura 'yan ta'adda da sauransu. In ya so in abu ya mutse yanzu a lokacin nan, in so shikenan mu daga can a ɗauke hankalin mu, muna tsoro ga can suna da wata force en attente za ta zo ta kama hari da wani waye waye. In so duk mu tada hankalin mu da sauransu. Su kuma a lokacin nan nasaru suna shirya 'yan ta'addarsa da sauransu wanda za su riƙa kai hare-hare daga can daga nan, kamar yadda muke gani a ƙasashen wa'annan na AES. To CEDEAO har yanzu bata bar wannan Project kin nata ba na ta kai ma waɗannan ƙasashe hari, ta tarwatsa su ta ga kowace hanya. To kun gani yanzu a shekarar, a satin da ya gabata suka ce a zo a zamna don a samu haɗin kai, haɗin gwiwa don a yaƙi ta'addanci. Ƙarya ce suke, yaudara ce. Suna neman taimako, kuma waye zai ba su taimako? Ƙasashen Tura. Ƙasashen Tura za su ba ku kuɗi don ku kuje kuma 'yan Afirka aiki? Ai ƙasashen Tura babu ruwansu da 'yan Afirka. 'Yan Afirka wannan su matsalar su ce ta ƙarshe, bata sha musu ba kai. In mutuwa za ku yi ku mutu, babu ruwansu. Kuma suna kashe ku ta ga kowace hanya, ko ta yaƙi, ko ta allura da za su yi ta muku na suna allura ce, ko ta coronavirus, ko ta menene, ko ta malaria, ko ta duk wani allura da za su ka don su kashe ku ne. Eh, yanzu ga Bill Gates nan iya ta yawo, ya zo Afirka, ya kare ya wace wace, ya ta horon shi, an yi wani zama, har an gayyaci wannan sabon shugaban ƙasar na Senegal ya tahi, wai za a ka a yi wani laboratory a nan Senegal na allura da za a riƙa ma 'yan Afirka don a kashe su. Saboda su ta ga kowace hanya don su rage adadi na mutane, saboda wannan adadin na 'yan Afirka iya ba su tsoro, saboda zuwa gaba ƙalubale ne a gare su. Afirka za ta zama wata super power saboda tana da matasa. To shi yasa yanzu Faranshi ma ta ɗauko politics na cewa za a ƙara aihuwa, amma su kuma suna so Afirka a rage aihuwa, kuma shugabannin Afirka sun yarda. Har daga cikin shugabannin mu zaka ji in suna cewa a ya kamata a rage aihuwa. To Allah ya sauka. To don haka sai dai yawo kun gani daga nan ma za ku san da cewa wannan ba wai ƙungiya ba ce ta 'yan Afirka, ƙungiya ce ta Turawa yamma. Kun ga ajiya ma da aka yi wannan taron, ai Turawa ne a gaba gaba, kuma Turawan suna kallon shi wannan president kin na ECOWAS Commission kin wannan, shine Omar Aliyu Ture dan Gambia, ya kare maganganun shi, kuma duka sanction sanction ne kawo ce yanzu duk waɗansu bankoki waɗanda suke ƙarƙashin ECOWAS za su daina alaka da waɗannan ƙasashe na AES. Ya ce duka kuma hallo abin da ya shahi zirga-zirga, 'yan ƙasan AES ba za su shiga waɗannan ƙasashe na ECOWAS sai sun je sun nemi visa. To kun gani, to kenan dama ba sulhu ba suke so, daman kwancin wannan kwantan bauna ne suka yi, dama shigo shigo ba zurhi ne suka yi ta sun yi ta yin shigo shigo ba zurhi, suna jire waɗannan ƙasashe in ya so su yi sakaki su ce a yanzu ECOWAS ta shiryu, ta daidaita, yanzu ta komo ta 'yan Afirka. Ai bayan lokacin nan ƙasashen nan sun huta. Shi Omar Ali Ture kin ya ce ai su ECOWAS babu wata ƙasa ta Turawa da take kama musu, bisu ma wa'ansu Tura aiki. Ƙarya ce ki. A yanzu ga sunan Turawan su ne ga su gaban shi, su ne sahun gaba, suna kallon shi, duk maganganun da yake ji ya rude ma bai san ba yadda zai yi magana, saboda Turawan suna kallon shi. Abin da aka rubuta mishi ne abin da zaka faɗi. Kuma daga ina 'yan Afirka suka koyi wannan sanction sanction kin? Ai daga Amurka ne da Turawa. Wani sanction sanction daga gare su ne suka koya. To yanzu kun ga sun sa economic sanction, sun sa gashi da suna sanction economic. Bayan hakan ga kuma hallo sun sa sanction na abin ne na la circulation des biens et des peuples, wanda an gina sai kin ne c'est pour faciliter la circulation des biens et des personnes. To yanzu kenan ils ont limité donc cette circulation des personnes et des biens, sun yi limité kin shi. Yanzu sanction économique, sanction donc sur le plan politique kenan. Kun gani wannan ai ba ra'ayin 'yan Afirka ba ne, Turawa ne, su ne suke da wannan ra'ayi na sanction sanction sanction, in baka bu ba manufarsu kenan. Daman duk abin da suke nema su talautar da mu ne. Kuma shi yasa muke gaya ma ƙasashen waɗannan na AES su nisanci kansu da zuwa neman bashi a Bankin Duniya ko waɗansu bankoki dai gasu nan waɗanda na Turawa ne. To yanzu sun ce kuma duk wani ɗan AES wanda ma'aikaci ne a ƙarƙashin ECOWAS na ƙasashen waɗannan guda uku, suka ce duka za su sallame su. Kuma yanzu duk wani investissement, duk wani kuɗaɗe da suka ba da, waɗannan bankoki da za su ba da, za su tsaye da ba da su, kuma hallo za su ka sanction su ɗora ma waɗannan ƙasashe. Kamar yanzu su wannan BOAD kin wannan Bank West African de Development ko menene. To ina ga Niger ma sun tai sun ɗauki bashi a gurin su, ko na haɓaka menene gona ko wani wannan duka sai MPH. Mun gaya ma gwamnatin wannan, ku nisanci kanku da ɗaukan bashin waɗannan na Bankin Duniya, FMI, Banque Mondiale. Waɗannan duka institution kin ba a yi su ba dan ku, ba a yi su ba dan ku develop economy. Kama ku bar zuwa kuna neman su. In kuɗi kuke nema, akwai da yawa ga sunan les opérateurs économiques a nan, irin su Dangote, irin su wani wane ne, ga sunan ko Niger ko Nigeria. Za ku iya ba su wata kwangila, ko ku ce za mu ba ku wani aiki da za ku yi, mu muna so ku ba mu kuɗi kaza, za mu sa ku gurin gashi, za ku joje ku yi bank kin ku yanzu ku na AES, ku je ku buga money kin ku. Yanzu me yasa suke muku wannan sanction kin? Dan su hana ku ne ku je ku buga money kin ku na AES. Shi yasa nace muku urgence kin a yanzu shine AES maza maza, tunda kun yi confederation, abin da ya rage muku yanzu ku je ku yi money.
Le plus vite possible ku je ku yi monnaie ku. In kuka tsaya kuna nan kuna zuwa kuna ɗaukan bashi na Bankin Duniya, wani BOAD, wani waye, na rantse da Allah ba za ku taɓa bacci gaba, za ku koma gidan jiya tare da 'yan siyasa. Ku huta daga cikin wannan abubuwa, ku huta daga gare su. Amma in kuka tsaya a cikin su, to wallahi Allah, development kin da muke so mu gani wannan AES sun yi, in dai ma je Bankin Duniya, yanzu Mali ba sun tayi ba, yanzu da za a ba su, yanzu aka kawo musu yanzu ka'idodi, yanzu suka ce a ba su yarda da ka'idodin ba, suka hana su, gara da suka hana su. Mu ma mu hasa zuwa wani BOAD, wani wane ne, wani Banque Mondiale, FMI, wallahi ku daina zuwa. Expert kinmu na wani économie, na wani, vous ne pouvez jamais maîtriser l'économie de ces occidentaux là. Bashi in kuna cin shi, riba ce ake kawo muku da intérêt. Shi yasa ƙasashen mu ba su da albarka, saboda cin riba. Ba za ku taɓa bayan albarka, tattalin arzikin ku ba zai taɓa ba haɓaka. Kuma a cikin program kin duka da ake, ba za a kawo muku ba program wanda zai developing ƙasashen ku. Kuɗin an ci an ba ku, ya arasa ina suke zuwa. Kuma ba wai kuɗin ba ake ba ku su muraran ne, za a kawo muku kayan aiki na doni mai ayi estimate kin sa, a ce a som kin kaza ne, kaza ne. Talaka kuma su riƙa gani an ba ku kuɗi ko ba ku yi aiki ba, alhalin ku kuɗin bai shiga ba hannun ku ba. Kuma kun gaza gane wannan system kin. Ba kuɗin ba ne suke ba da fa al liquide. Za a zo ne a ce a kaza kaza kaza, ko aide au développement da suke cewa ba aide au développement ba ne fa, dan dai su yi wannan kinku paupériser kinku ne. Les Blancs, les Occidentaux ne vont jamais venir nous aider. S'ils veulent nous aider, pourquoi ne pas gashi suna créer des industries en Afrique? Est-ce qu'ils ont industrialisé l'Afrique? Amma kuna tsammani shekara wajen 60, wa'ansu kusan 60 na independence da sauransu, muna nan zamana a guri guda, babu development, babu komai. Kuma kullum wa'annan institution kin muna tare da su. Amma expert kin, les soi-disant experts en économie, en finance, en wane ne, ils n'arrivent pas à comprendre ces gashi da suna ces pièges là des Occidentaux. To da haka mu tashi tsaye da kanmu. Wannan bashi da kuke zuwa kuke ɗauka wani Bankin Duniya, wani FMI, wani mi, wani BOAD, wani waye, wallahi ku wasa. Mu wannan conseil ne muke baku. In ba haka ba, wallahi ba inda za mu tafi. Muna da ababe da dama, muna da matière première, muna da komai da komai, muna da uranium, muna da or, muna da petrol, muna da komai. Ba ni gishiri in baka manda, in ji Baba Tanja. Gana ka ganawa. Amma in kullum kuna zuwa kuna amsa bashin bashin wannan, ba za ku taɓa développer. Kuma dan sa hana ku ku yi kuɗin ku ne, ku yi kuɗin ku, monnaie de l'AES, ku buga ta le plus vite possible, kar ku tsaya ku yi traîner. Après ça, yanzu ku zo ku yi banque centrale kinku na État na AES, inda za ku buga kuɗin ku, kuɗin ku ne a ciki, za ku yi finance kin duk wani projet da kuke so. Amma kuɗin naku da sai ya biya ta ga horon shi ya dawo ya wani, vous êtes des esclaves jusqu'à présent. Hali yanzu bayu ne ku, ba za ku taɓa huta daga ƙarƙashin bauta. To wannan ku huta daga cikin piège kin wannan. To yanzu wannan shine ECOWAS ƙarya take yi. Daman mun gaya muku ai ECOWAS ai ils n'ont pas renoncé à leur projet de déstabilisation de ces États de l'AES. Ba su taɓa ba bari, har yanzu suna bisa kan bakansu. Kuma wannan cela nous montre à suffit que jusqu'à présent ils sont dans ces projets là de déstabilisation de ces pays là. To c'est très bien. Allah ya dévoilé kin faskin su. Eh, Allah ya tona asirin su, su ƴan CEDEAO, da cewa ba CEDEAO bace pour les peuples. A lokacin da suka hudda sanction, ba sun ce bayan CEDEAO ta koma kawai pour les peuples, a zo a zauna, duk abin da zai sa 'yan ƙasa su ci gaba, su ci gaba. Kuma yanzu miye suke waɗannan abubuwan? Suna yi ne dan 'yan ƙasar waɗannan guda uku su tashi su fara borai, a kori waɗannan les trois militaires là daga iko. Saboda suka samu sanction économique kenan, sun samu sanction économique, mutane za su wahala, za su tagayyara. In sun tagayyara, menene ya zai kai à un certain niveau wanda ils peuvent pas continuer? Donc a cikin wannan matsatsin kenan za su ce kawai wayannan soja sun ishe su, kawai yanzu a tashi a fara zanga-zanga. Daga an fara zanga-zanga, tura sai su shigo su ce a ga su nan suna oppressé kin people kin su, wane ne wane ne, kaza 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 kaza. Kenan kawai a tashi a zo a hambarar da su. To abin da suke so su yi ne, hal yanzu ba su bar shi ba, sanction économique. Eh, to yanzu sun ce duka waɗannan ƙasashe na AES, za a duk waɗansu bankoki za a lillike musu su. Eh, duk waɗansu kuma hallo post post na waɗannan 'yan ƙasashe duka za a kore su daga, a kore su, ku rihe bankin ban masu duk abin da za ku rihe, ku je ku rihe. Ku ku tsaya tsakanin ku, ku kuma dama mu muna so ku nisanci kanku daga wannan bashi na banki. Hanyoyi suna nan da dama wanda za ku samu kuɗi. Yanzu ga Niger, ga projet kinan na barrage de Kandadji. Ai waɗannan le Banque Mondiale da saura, ai sun san da barrage da yau suka san da su, ai ba sa so su sa su ne su tashi. Inda suna so yau, inda barrage de Kandadji ta tashi a Niger, mutane nawa za su samu aiki? Autosuffisance alimentaire da tun yaushe da muka yi dépasser kinta. To amma ana nan zamani an gaza tahiya ko ina, ana ta da wurwura, ana ta da wurwura. C'est bien yanzu avec les CNSP, au moins avec les projets na Gandari Gandari da ake, c'est bien. Ah, c'est un bon signe. Mais qu'en est-il de ces projets du barrage de Kandadji? À quand est-ce yaushe ne za a kare projet kin na barrage de Kandadji, wanda kullum ana cewa saura 'yan nan, saura 'yan nan? To ya kamata a kamu timetable, a shiga aiki yanzu. Barrage de Kandadji a ce kan 2025 kin nan ta zo, an yi ƙoƙari an ida ta.
In kuɗi ina ne, in a cikin ƙasa ne za a yi mobiliser kin, in a ina ne on peut mobiliser cette somme là. Sai kaga pour une maigre somme wasu sun tai Banque mondiale ta ba su bashi pour une maigre somme de wani 20 millions de dollars, 40 millions de dollars, wanda a nan les particuliers ma africains ana iya a samu kuɗin wani, sai sun tai Banque mondiale sun amshe ta, saboda an saba musu da dole sai an yi obligation sun tafi can, kuma a sa musu kuɗin riba, kuɗin ruwa, kuɗin ruwa. Duk wanda yake cin riba, to wallahi Allah ƙasar ku ba za ta ci gaba ba cikin tattalin arziki. Mu musulmi ne wa, amma muna gane irin wannan piège na riba, shi yasa ƙasashen mu babu albarka a ciki. To Allah shirye mu. To CEDEAO har yanzu ils n'ont pas abandonné leur projet de déstabilisation de ces États de l'AES, parce que la France et les États-Unis ne vont jamais gober cela. Wannan korarsu da aka yi daga ƙasashen wannan, sun rantse he sun dawo sun yi détruire kin waɗannan ƙasashe. Don haka ko bodal Benin a yanzu haka ne na ce wannan boda a barta a liƙe. Yanzu ai mun gani, yanzu CEDEAO ai daga ƙarshe ne suka yi zancen Benin Niger, ai bai sha musu ba kai, tunda iya cikin plan kinsu, iya cikin plan d'attaque kinsu. Bodal Benin tana cikin plan d'attaque na CEDEAO pour wannan déstabiliser le Niger. Su sojojin na Niger sun gane, shi yasa suka ki buɗe bodal. Yanzu Talon da bai tafi ba dan irin wannan mu gane, yanzu mu ce a to yanzu Talon yayi hankali, ƙarya ce, bai yi hankali ba. Wallahi ka ku yarda, piège ne. Boda nan ni a yanzu haka in shawara ta za a ba a buɗe ta a yanzu, ba a buɗe ta. Bisu bar projet kin su ha, sun rantsa régime kin na ba sa so su tsaya fa, ba sa so fa. Sun hodi na, ils ont été clairs ke wannan le régime là, ils vont faire gashi da suna tout ce qui est à wannan à leur wannan tout ce qui est dans leur possibilité de les faire partir. Za su yi komi abin da yake cikin power su, abin da yake cikin ikon su, za su yi komi su kore waɗannan sojoji daga iko, su ka demokradiyya. Sun faɗi haka nan a bisa kanshi, kuma yanzu suke suna cikin wannan aiki. Mu gaya muku miki, ku tashi tsaye da kanku. CEDEAO bata daina ba tahiyar CEDEAO da waɗannan AES yanzu gashi da suna la Confédération des États du Sahel kinan ba su tahiya ɗaya. Inda gaske CEDEAO take, tunda yanzu sun ce suna so a yi haɗaka ta yaƙin ta'addanci, terroriste, babu damuwa. Yanzu ku kun je kun yi confédération kinku, donc on va travailler ensemble, za mu yi aiki tare avec la Confédération de l'AES. Kenan yanzu sur le plan sécuritaire on va coopérer, maintenant sur le plan économique et politique kowa je na shi ba shi kenan ba. Me sai suka iya da wannan? Saboda sun amshi kwangila ta Turawa, kuma daman ƙungiya ce ta Turawa. Kenan sai sun yi wannan sanction kin wanda Turawa ya kamata su mumu, CEDEAO za a ba wannan kwangila ta dora mu sanction kin nan. To wannan shine kenan. Sun ce yanzu kuma duk wani ɗan ƙasashen sai dai wannan AES kin nan ba za su yi postuler ba bisa kan dans des postes internationaux wa'annan gashi da suna a game da wani harkar wani ONU, wani harkar gashi da suna ba su postuler, ba za a ba su ba posture ko guda. Kama a ce na wani ga l'international babu wani dan AES ba komi, su je su yi. Mu muna so in suna so su yi isolé kin mu da can duniyar su ta waɗannan mamaya, mu tsaya da waɗanda muke tafiya da su, su Rasha, su China, su wani waye, mu ci gaba. In ma shekara nawa za a yi, mu dai mu yi developing kin economic kin ƙasashen mu, mu haɓaka tattalin arzikin ƙasashen mu. To wannan shine kenan. Kun gani CEDEAO ba su yi ba abin ne kin gashi da suna abandonné kin projet kin su na déstabilisation na waɗannan ƙasashe. Yanzu CEDEAO nasaru sun yi créer kin CEDEAO ne, sun kirkiro CEDEAO ne pour un contrôle, za su yi contrôle militaire, économique et politique. Kenan avec les militaires za su yi ƙoƙari su riƙa kale base militaire a nan dan saboda su riƙa influencer kin waɗansu coup d'état ko waɗansu abubuwa. Après ça économique wanda za su yi duka su yi paupériser kin mu, su talautar da mu sur le plan économique, su riƙa dora mu dette. In ya so à travers les prêts bancaires là da za mu je mu yi ta ɗauka, ba za mu taɓa ba ci gaba. Politique mu ya kasance sai abin da suka ga dama shine za mu yi. To wannan shine et pour faciliter le vol de nos matières premières, dan ya musu faciliter kin sata da za su ci gaba suna, shi ake cewa imperialism, su ci gaba suna sace mu da ilimi da dabara, saboda sun ɗauke mu mu dabbobi ne mu baƙaƙe. Kuma suna da gaskiya, dabbobi ne mu baƙaƙe. Yanda kaga dabbobi haka baƙaƙe su. Baƙaƙe ba sa karanta tarihi, in sun karanta shi ma kuma ba su gane shi, kuma in sun gane shi ma ba sa sa shi cikin aiki. Shi yasa muke cewa ɗan Afirka ku farka. Saboda haka ne wannan hilin na Afirka mu farka. Nos dirigeants ba su san menene suke so ba na yanzu, ba na da ba. Na ba ku misalin irin su Yakubu Gowon, manyan dirigeants, na ba ku misalin su. To a ce irin wannan suna raye, kaga Najeriya yanzu ana cewa za a je a ba da bashi, kuma sai an sa muku, sai an yi arman jinsi, sai an yi arman mace ta armi mace, namiji armi namiji. Zan dawo ga wannan magana ta Najeriya wanda ake cewa arman jinsi. Akwai maganar an sa musu wannan shi a cikin wannan bashin da aka ba su, da yan Banque Mondiale suka ba su. Bankin Duniya za ta ba Najeriya bashi, amma sai an ta yarda da arman luwaɗi, an fara sa hannu. Zan zo he na yi magana nan sosai, he na gargaza a wannan gurin saboda in farkar da 'yan Najeriya.
Ku yarda kuma ko Niger kin ma wayansu kuɗaɗe da ake ce a amsa, sai an sa waɗannan maganganun na arman jinsi, arman mace ta armi mace, namiji armi namiji. Muna ƙasashen musulmi, kuma dan haka kuke tsammani Allah ya sa mu ci gaba? Duk addu'a da za mu tafi muna alƙunutu, mu shiga masallaci muna saba ma Allah, Allah bai karɓa. Kuna so Allah ya karɓa addu'o'in mu, ku hwasa cin riba. Bankin Duniya ku nisanci kanku da shi. Na rantsi da Allah, duk addu'a da za mu yi ta alƙunutu, in dai muna zuwa muna ɗaukan prêt auprès de la Banque mondiale et FMI, to wannan addu'o'in namu ba za su yi tasiri ba, saboda Allah ya ce duk wanda yake cin riba kamar iya yaƙi da shi ne. Eh, wazaru ma baqiya minar riba. Allah ce ku kiyaye kanku daga cin riba. Dan haka a cikin Qur'ani ba wani wanda Allah ce zai ɗauki takobi ya bashi gobe kiyama ce ka zo ka yaƙe ni kamar mai cin riba. Duk ƙasashen mu riba ce muke ci. Zan dawo zan yi magana musamman a game da wannan matsala ta karɓan bashi na Bankin Duniya, kuma a game da arman jinsi da aka ce an impose kin shi a cikin wani yarjejeniya. Haka nan ne, ba ƙarya bace. Na karanta duka articles kin, na karanta text kin nasu. Zan yi magana musamman ba Najeriya kaɗai ba, da Niger kin gaba ɗaya zan yi. Dukkan su kowanne ana mushi a bashi wannan dama a ce a gashi nan a yi ta encourager su je su ɗauka. Suna encourager yanzu 'yan ƙasashen AES Bankin Duniya don su hana su su yi kuɗin su ne. Maza maza ku je ku yi kuɗin ku. Yanzu ba kun confederation ba, abin da ya rage muku ku je ku yi kuɗi. Kar ku sa ku ɓata lokaci kuna ta da wurwura. Ku je ku yi kuɗin ku. Wayannan mutane suna nan yaƙa ku suke yi. Duniya tana nan ga sakewa. A 120 à l'heure duniya take tafiya yanzu. To maza maza il faut acter ça. Wannan monnaie kin ta AES, maza ku je ku hudo ta. Ba yau ba ake zancen ana cikin waye, ana za a yi monnaie, za a yi wa. Ku je tun yanzu yanzu, an san komi petit à petit ake bin shi. Yanzu kun confédération, me ya rage daga confédération? Maintenant il faut aller donc vraiment au niveau supérieur. Ku je yanzu ku kawai ku hudo monnaie kin ku. Kan ku tsaya nan. Wayannan mutanen suna nan suna jiran ku, yaƙi ne suke nan fa, suna nan a lallaɓa suke, ba su bari ba. Muna faɗakar da ku ne a game da wannan matsala. Bankin Duniya, wani FMI, wani BOAD kin duka da ku za ka ɗaukan bashi, ku daina. Kuɗaɗe ko da cikin 'yan ƙasar ku da alhazai da les opérateurs économiques entre le Niger et le Nigeria, su wani Dangote, su wani waye iya Dangote iya da wannan ma abubuwa da yawa da yake a Niger da sauransu. Suna da kuɗaɗe. On a des multimilliardaires en Afrique wanda za mu iya amsar prêt kuma mu ba su wannan aiki dan daga cikin wannan su hudda kuɗin su, kuma mu ma mu amsa mu yi financer kin projet mu. Ba dole sai mun je ba, hanyoyi suna da dama. In za ku zama da masana za su gwada gaya muku, ba wani masana na économie ba na shirme. Wani duk économie da ake zuwa duka ai irin nasu ne muke karantawa. Ya za mu yi mu huta daga cikin piège su? Akwai wanda za su ba ku tsari wanda za ku fita daga ɗaukan bashi na Bankin Duniya, wanda ba su taɓa zuwa suka karanta économie, suna nan, amma dan saboda wannan kwakwalwar tamu an wanke ta da wannan l'école ta Turawa da aka yi, kawai sai su ne ake ganin expert suka san wani abu. Waɗanda su kansu ba su gane ba, za su karanta amma ba za su iya gane wannan piège na Turawa ba. To Allah ka taimake mu. Dan haka kenan wannan CEDEAO hal yanzu ba su yi abandonner kin projet kinsu ba na kai ma waɗannan ƙasashe na AES hari. Wannan réunion kin da suka yi ta jiya ita take gwada mu, kuma nasaru su suke riƙe da ita, tunda nasaru suna gaban shi wannan Aliyu Ture kin lokacin da yake magana, nasara tana kallon shi, da aka kare ma sai ta zo suna raɗe-raɗe. To abin da ka faɗi yayi, amma akwai guri guda da baka wannan ba. Wannan shine take gaya mishi. To next time ka gyara, saboda su les maîtres ils sont devant et les élèves ga sunan suna saman table. Kamar yaro ne aka sa iya réciter kin leçon, maître kin shi iya kallon shi. Haka ne fa aka yi fa taron na CEDEAO na jiya, nasaru ga suna a gaba. To da haka za a zo a zamna da su, su waɗannan 'yan Confédération des États du Sahel yanzu har sun te confédération su zo su zamna tare da CEDEAO, ai zaman su ba zai yi ba. In kuma da gaske suke za a yaƙi ta'addanci, yaƙin ta'addanci daban yake, kuma hallo can CEDEAO daban take. Kenan ana iya haɗaka tsakanin CEDEAO da gashi da suna Confédération na États du Sahel, su zo su gama kai sai su yaƙi ta'addanci. Kenan inda suke, inda suna kare hakkin 'yan ƙasar su ne, dan me za su ce wai sai an sa visa? Visa da suka sa, ça va affecter tous les pays de l'Afrique, pas seulement les pays de l'AES. Duka ƙasashen Afirka sai wannan in sun ce a sa visa, su da kansu za su hudda, inda suka sa sanction suka hudda, haka za su hudda wannan. Saboda kaga tsakanin Niger da Nigeria ba za ka ce ba a zo a sa visa. Tsakanin gashi da suna Mali da ita da Senegal ba za ka iya sa visa ba. Cote d'Ivoire, Burkina Faso babu visa. Niger, Benin, in ka ce Benin yanzu su suna ta uhu ma ina za su je ma a zo a ƙara kawo musu wani abu. To yanzu da déjà Benin ya mace, to tunda yanzu daman kun gani yanzu CEDEAO kuma ta ƙara muku wani charge, ta ce dole sai da visa. Kenan kun ga wannan frontière gara a barta ma a liƙe. To wannan matsaloli kenan ga sunan iri-iri. Kun gani ƙarya ce CEDEAO take. Ba su yi abandonner ba. Ai CEDEAO ba ta 'yan Afirka ba ce. Nasaru ne ba su yi abandonner kin wannan projet kin nasu na déstabilisation na waɗannan ƙasashe na AES. Ba su bar shi ba, har yanzu suna nan da shi. To wannan babban biki da aka yi na Haɗa wannan gashi da suna Confédération des États du Sahel, c'est un pas en avant. Kenan yanzu sai qu'on attend d'eux yanzu kawai maza maza ils n'ont qu'à aller donc faire sortir leur monnaie, su zo su yi créer kin banque centrale kin su. Wannan shi zai ba su ƙarfi a économiquement et politiquement, shi zai ba su ƙarfi a bisa kan siyasa kuma a bisa kan tattalin arziki na ƙasa. Kuma yanzu a sur le plan militaire déjà sun yi état major na Confédération ta Sahel. Kenan wannan zai ba su ƙarfin soji. Kuma kun gani kenan shi kenan yanzu sun samu sun yi ƙarfin da yawa daga cikin ƙasashe na Afirka, tattalin arzikinsu, ƙarfi na soji, kuma hallo da ƙarfi na siyasa, saboda adadinsu da yawansu da arzikin ƙasa da Allah ya musu. To wannan abu ne, babban abu ne da aka yi. Wannan biki na mai da aka yi ya shiga cikin tarihi, kundin tarihi na Afirka. To yanzu komi sannu sannu ake zuwa. Wa'yan suna ci a tayi federation, a'a, a tsaya a confederation hal a gani abubuwa na challenge kin da suke gaban mu, in mun huce su. Kamar yanzu an ce za a yi airport, za a yi wannan gashi da suna compagnie aérienne, za a yi kamfani na jirgi na wa'annan ƙasashe, za a yi banque centrale, a yi banque centrale, a yi kamfani na jirgi babba na wa'annan ƙasashe wanda zai zirga-zirga, da zai kasance ba sai mun ɗauki wani Air Maroc, Air France, Air wani waye. Duka wa'annan ƙasashe namu kenan zai ƙara tattalin arzikin su in an yi wa'annan gashi da suna compagnie aérienne ta AES kin wannan ko kuma ta Confédération des États du Sahel. Yanzu sai a zo a yi Banque centrale des États du Sahel. Yanzu déjà on a une armée forte, kenan on a une économie forte et vraiment sur le plan politique on va avoir une stabilité. To wannan shine zai sa yanzu ya kasance da yawa daga ƙasashen sai yawo sai sun balle sun dawo AES. Sai da yawo ta mutu ba yau ba, na gaya muku wannan. Yanzu kawai sun ƙara abin ne ya binne kansu ne. To Allah sa mu dace. Don kenan wannan shine dan tsokacin da zan yi a game da wannan al'amari don ka na wannan réunion na CEDEAO. Abin da yake nuna mu cewa CEDEAO ba ƙungiya bace ta 'yan Afirka, ƙungiya ce ta Tura. Kun gani dai waɗanda suke gaban al'amarin ajiye da aka yi taron wannan, kuma kun gani abin da suka ce suna so ne su ka sanction na tattalin arziki dan saboda waɗannan ƙasashe kasa ci gaba. Kenan ba a yi ta ba saboda 'yan ƙasa. Inda an yi ta, tunda ake cewa sai yawo an yi ta saboda 'yan ƙasashen waɗannan, to kenan me ya shahi zancen a ce sai an sa visa, sai an sa musu takunkumi na tattalin arziki da waye? Kenan ba ta 'yan Afirka ba ce, ta Turawa ce. To Allah sa mu dace. Zan dakata daga nan. Da ca nake zan yi wani dan minti 20 ko minti 15, to kun ga har na kusa minti 40. To gara in dakata daga nan saboda wannan bayanai ne masu faɗi. Insha Allahu zuwa gaba ko Lahadi za mu ci gaba a game da wannan bayani ko kuma wani bayanin da zai zo insha Allahu a cikin satin. Allah sa mu dace. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.